Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaba da karatun littafin Kundin Ƙaddarata. Muna fata mai sauraro zai mana afuwa da sauyin murya da aka ji. Hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan dalilai, amma insha Allahu za ku ci gaba da jin mu kamar yadda aka saba. Sai la'asar sannan Sumayyan ta koma ɓangaren ta sosai, ta ji daɗin zaman wajen. Sun yi hira mai muhimmanci da Ummi, wanda tun tana jin kunya da ɗare-ɗare har ta soma sakin jiki. Ta sake ƙwarai cikin ma'aikatan gidan, wucewa ta yi ɓangaren ta tana tunanin me za ta tanadar masa, kasancewarsa bai son cin abu mai nauyi da daddare. Yayin da ita Ummi ta shiga ta sabgar, tana tunanin yadda za ta ɓullo wa Mustapha matuƙar ya tada maganar tafiya Dubai, wanda ta san mawuyaci ne bai ambace ta ba. Ƙarfe 8 na dare da mintuna 20 ya tako cikin falon, wanda babu motsin kowa sai na na'urori da kuma hasken ƙwayaye. Saman shi ya nufa kai tsaye yana furzar da hucin iska daga bakinsa. Shi ɗaya yake tuno gamansa da Su'ad. Lamarin na sake ɓata ran shi. Ya tabbatar da cewa ta tafin kamar yadda ta faɗi. Hakanan shi ma yana kan nashi ƙudurin na bai ga abin da zai sanya shi neman ta ba ko da za su shekara 1000 a haka. Turus ya ɗan yana mamakin yadda ɗakin ya dawo hayyacin shi, bayan ya san mai gyaran ɗakin shi baya nan, don bai gaya mishi zuwan shi Abuja ba. Da yake idan ba kowa a sashin sallamar su yake har sai ran da suka zo. A hankali tamkar mai ciwon ƙafa yake takawa yana duban yadda komai ya zama neat, kamar ba a yi waccan ɓarnar ba ciki. A haka har ya ƙarasa bakin gado ya soma fidda kayan jikinsa yana mamakin wanda ya aikata hakan. Banɗaki ya shige yana niyyar haɗa ruwan wanka. Tsayawa ya cike da shakku yana tunanin ta ina aka samu ruwan wanka haka mai ɗumi da ƙamshi. Cikin kokonto ya sanya hannun shi cikin ruwan. Anya ba Junni ke neman yi masa wasa da hankali ba? Take sha'awar yin wankan ta sake kama shi saboda ruwan ya yi masa daidai irin yadda yake so. Bai ɓata lokaci ba kuwa ya shige kwamin wankan abin shi ya kwanta luf a ciki, gajiya na warwarewa daga jikinsa, yana zaton anya ba Ummi bace ta yi masa duka wannan hidima. Ya sani cewa ita kaɗai duk duniya ta fi kowa sanin abin da yake so. Sai dai a iya sanin shi Ummin bata taɓa takowa sashin nasu ba. A hankali zuciyarsa ta shiga masa tariyar awannin da suka shuɗe ɗazu sanda ya cin mata tana tattare kwalaben ɗakin. Anya ba ita ta wannan aikin ba? Ba ita bace. Me za ta iya wannan? Bai tunanin tana da fikirar da za ta iya duka wannan aikin. Ita ɗin ma bata yi masa kwata-kwata kalar masu kuzari a jikinsu da za su iya wannan aikin ba daga safe zuwa yanzu, saboda baka saba gani ba na ce mai karatu. Hannun shi ya ɗaga ya kalla inda yankan yake yana kallo, har yanzu wajen jazur yake abinka da farar fata. Yayi mamakin yadda wajen ya kamme haka da wuri, sannan zugin ya ragu sosai. Ya tuna yadda ta yi masa tiritin hannun, bai taɓa ɗauka ana irin hakan ba a gaske. Ya san dai a fina-finai hakan na faruwa, ko kuma ga matan Turawa wa mazajensu ko samarinsu. Tunanin ya ɗauka ya ajiye gefe. Yana da buƙatar barin ƙasar nan a gobe ko zai samu nutsuwar zuciya. Yana jin bai da wani abin yi a cikinta. Wannan tunanin ya sanya shi miƙewa daga cikin ruwan wankan, ba dan ya gama awannin da ya saba yi a ciki ba. Ya taɓa kumfa ya ƙarasa wanke jikinsa, ya ɗaura tawul ya fito. Bakin madubinsa ya tsaya da niyyar yin shafa, sai a sannan ya lura madubin nashi ya koma babu komai a kai saboda haukar da ya fuskanta a daren jiya. Wani mugun tsaki ya ja yana sake jin zafinta da haushinta, tana kuma sake fice masa aka. Wani ɗan abu ya danna gefen gadonsa, ya janyo wata ƙaramar loka, take dukkan wasu kayan shafe-shafensa suka bayyana, ya kwaso su ya watsa saman madubin, yana ɗauka ɗaya da ɗaya yana amfani da kowanne a muhallin shi. Bayan ya kammala ya fitar da ƙananan kaya ya saka, sannan ya sanya takalmi wanda ya dace da kayan. A nutse yake saukowa ƙasa, har yanzu falon shiru yake. Me ta ci tun safe zuwa yanzu bayan Lawal ya ce ba wanda ya kiransa, yake rayawa cikin ran shi. Mutum ne mai ƙoƙarin sauke haƙƙin da ya rataya wuyan shi, hakan ya sanya ya taka a hankali ya isa cikin korido da ɗakunan ta suke. Ya murɗa ƙofar ya tura, tsaye take cikin nutsuwa saman abin sallah, sanye da yalwataccen farin hijabi wanda ya kai mata har saman ƙafafunta. Hannayenta na haɗe saman ƙirjinta, kanta a sunkuye tana karatun sallah murya ƙasa-ƙasa. Sakin ƙofar yayi ya koma da baya idanunsa a kanta kafin ya juya baki ɗaya ya fice. Idanunsa ya lumshe kana ya buɗe su yana ficewa daga sashen ba tare da ya iya tuna komai ba. Ummin na zaune gefen baban yana cin abincinsa, yayin da ɓangare guda kuma ya bata dukkan kunnuwansa yana sauraron ta cikin gamsuwa. Sai da ta kammala tsaf sannan ya ce, "Wannan shawarar taki ta yi daidai, dan ni ma abin da na yanke kenan cikin raina."
Sallamarsa ita ta katse hirar tasu, baki ɗayansu idanunsu na kan shi, wanda hakan ya tabbatar masa maganar shi suke. Cike da girmamawa ya ƙaraso gurin ya zauna a gabansu kamar yadda su ma suke zaune saman rocks ɗin da ke wajen, ya lanƙwashe ƙafafu. Barkanku da warhaka. Kusan lokaci guda suka amsa mishi, sama-sama suka fara hira da baba. Ummi na gefe tana kallon su tare da karantar yanayinsa. Tana hango irin yadda Mustapha zai koma matuƙar tsarin su ya cimma gaci. Mustapha irin mutanen nan ne da ba su iya so kaɗan ko ƙi kaɗan ba. Hakanan idan abu ya fita akan shi zai yi wuya ya kuma waiwayarsa. Ba ka son abu mai nauyi at night. Gashi na ga kaman kana son tuwo. Bar shi baba, matar shi ta masa kala abin da ya fi wayo a gun. Ummi ta tare numfashin baba. Waiwayowa ya yi fuskarsa ƙunshe da murmushi yana duban Almustapha, farin ciki ya ji, wato hakan na alamta fara samun sauyi kenan cikin rayuwar Mustapha. To ka ji abin da ummanka ta ce. Sai ka bar min abincin tsaffin matana. Kansa ya ɗan sadda ƙasa yana murmushi. Baba, ina tunanin gobe insha Allah nake so na wuce Dubai. Na baro kamfani kan aiki. Mun fara fidda sabbin design da wasu kamfani suke so na sabuwar shekara. Wannan karan hadda mayafai muke so mu fidda. Kai baba ke kaɗawa cike da farin ciki da kuma alfahari kan irin ƙwazon da Allah ya bawa Almustapha. Masha Allah, Allah ya yi albarka ya kuma taimaka. Sai dai ita mai ɗakin naka ai ba ta da bizan shiga Dubai ko? Addu'a ya soma cikin ran shi kada baban ya ɓallo masa ruwa. Baba, ai da nan nake so ta zauna. Ban yarda ba. Ka ɗaga tafiyar ka sai jibi ko gata. Zuwa lokacin na sa an buga mata visa. And then bana son zaman hotel. Ina son zaman hotel ya ƙare ma. Ka koma naka gidan. Kanshi a ƙasa yana da wurwura. Da zai iya da ya nemi alfarma wajen baban. Sai dai ba zai iya musu da shi ba. Shikenan. Za a yi yadda kake so ɗin insha Allah. Amma baba, gidan zai ɗauki aƙalla wata 3 kafin ya zaunu. Saboda akwai wayarin na abubuwa da za a yi mishi. Ka san komai na ƙasar sa a tsare yake. Sai da amincewar gwamnati za ka yi. Ba komai. Sannan gobe ka zauna a gida ka huta haka nan. Ko don ciwon hannunka. Bai san me zai zauna ya yi a gida ba, amma ko ba zai yi komai ɗin ba, babu musu tsakaninsa da baba. Insha Allah. Kira maman tawa ta kawo fasfot ɗinta idan yana kusa. Rasa yadda zai yi don ba shi da nambar ta, bai so kuma ya faɗa hakan ya ɓata ransu. Iyaye ba wasa ba, tuni dukkaninsu suka fahimci hakan. Ka amshi nambar wajen mamanka tunda sai an gaya maka abin da ya dace. Tashi ka je ka kira ta. Ba musu ya miƙe yayi hanyar waje da idanu suka raka shi, kowannensu zuciyarsa cike da farin ciki tare da cikakken alfahari da shi. Mustapha na daban ne cikin zuriyar gidan, tsananin biyayya da ƙaunar iyayensa na daban ne cikin zuciyarsa. Riga da siket ne a jikinta na atamfa wanda suka zauna cas a jikinta. Ta rasa wanne mayafi mayen tela ne har ya iya fidda ƙirar ta haka. Ta tabbatar sharrin Amira ne. Gashinta ta ware bayan ta gama feshe jikinta da turaren jiki da na gashi. Dariya ta subuce mata sanda take taje kan tana kwatanta za ta iya tunkarar Mustapha kenan zuciyarta ke nufi. Turo ƙofar aka yi shi ya sanya ta juyowa da hanzari. Tsaye yake a bakin ƙofar, hannun shi riƙe da handle ɗin ƙofar. Janye idanun shi yayi daga cikin nata idon ya maida kan gashin ta wanda ya sauka har ƙasan kafaɗunta. Baki ya taɓe a zuciyarsa, wato ita ma tana jona gashi irin wanda Su'ad ke yi kenan, wanda sun sha kai ruwa rana da shi akan gashin dokin. Dusan shi da gashi bai son attachment. Ki fito ki same ni a falo tare da passport ɗinki. Wannan abun kuma da kika ƙara wa kanki ki tabbatar kin je an cire miki shi. Ya nuna kanta da bakin shi. A hankali ta ɗaga hannunta ta ɗora saman kanta dan ta ji me yake nufi. Ita kam idan ban da gashin ta bata ji komai ba, bata fahimce shi ba, bata kuma zurfafa tunani ba. Ta ɗaure gashin nata, ta zari hijabinta ta zura, sannan ta janyo jakar hannunta ta fiddo passport ɗin nata wanda dama tunda suka dawo daga UK yana ajiye a cikinta. Ta fito falon cike fal da mamakin me zai yi da passport ɗinta kuma. A tsaye ta tadda shi, hannayen shi cikin aljihun shi, da idanuwa ya mata nuni ta wuce gaba. Kanta a ƙasa ta yi gaba ya bi bayanta kamar wanda aka sarƙafe idanuwan shi, haka ya dinga bin duk wani takunta da kallo. Tamkar wadda ke rangaji haka take ajiye takunta a nutse. Duk jin kan Su'ad da jin ita ɗin wata ce wajen iya gayu, maƙale magana da tafiya, bai taɓa ganin irin wannan salon ba, ko dan bai kallon mata banda Su'ad ne oho. Shi a nashi tunanin kowace mace tana sane take nau'in waccan tafiyar, saboda tashi madam ɗin kawai ya sani. Bai san komai da ya shafi shirgin mata ba tsakanin shi da su, ya duba su idan lalura ta taso. Wait, Ya ambata a sanda take gab da shiga sashen. Ya ƙaraso a hankali ya daidaita da ita, sannan suka shiga. Kamar kowane lokaci haka ta gaida baban. Ya miƙa hannu ya karɓi fasfot ɗin nata. Ki shirya, insha Allahu za ku wuce Dubai gun aikin mijinki. Ina ga kamar hakan zai fi ko? Kanta sunkuye cikin fargaba da faɗuwar gaba ta ce, duk yadda ka ce baba yayi. Murmushi ya saki dan dama san ba matsala tattare da ita. Yana fatan hakan zai haifar da alaƙa mai tsafta, kyau da danƙo a tsakaninsu. Kai yake gyaɗawa cikin farin ciki ya sanya musu albarka, kana ya sallame su ya ce su wuce sai da safe. Tare suka sake jerowa, sai dai suna gab da sashen ya ja da baya ya koma ya yi wa kansa mazauni kan ɗaya daga cikin kujerun hutawar da ya ƙawata wajen da su. Daura da inda famfunan nan suke. Hannunsa ya sanya ya fidda wayar shi da ke burari. Hamza ke kira, ɗora wayar saman tebur yayi yana kallon ta har ta ƙaraci kukanta ta katse. Sai da ya haɗa miss call wajen biyar sannan ya dakata. Bai bi ta kansa ba, yana ciki da shi. Ji yake kamar shi ya masa bakin da ya bi shi sanda zai taho daga Dubai. Sai da ya muladan kansa sannan ya ɗaga wayar ya kira shi. Bai iya fushi da Hamzan, amini ne na ƙwarai. Man, ina ka shiga ne ina ta kira? Ko ana angwanci mood? Ya faɗa dariya na son suɓuce masa. Allah ya isa tsakanina da kai wallahi Hamza, shege mai mugun baki. Dariyar da yake son dannewa bata bar shi ba sai da ta suɓuce, wanda har sai da Mustapha ya ɗage wayar kaɗan daga kunnensa saboda dariyar da yake zabga mishi. Tuni Hamzan ya samu labarin komai. Me kuma na yi? Sunnar ma'aiki na maka fatan sake rayawa fa, kuma ta tabbata. Na rantse idona idonka sai na karkatar maka da baki. Idan ya so ta yi jiyarka da kyau wacce da 'yar kazar taka. Ƙarya kake wallahi, Abida ta wuce kaza a wajena, giwa ce. Kuma za ka ba da bayani dalla-dalla duk sanda ka shiga hannu wallahi. Gwara ka fara saita kanka tun yanzu. Ni na san me nake aure, shi yasa na sallama wa matan Afirka, especially na Najeriya, Najeriya ma Arewa. They are special over wallahi. Close your mouth malam. Yaushe zaka koma? Kayan da ke warehouse sun yi ƙasa fa sosai. Kai bari. Ha kawai ina tsaka da shan amarci na. Mun shigo Abuja ni da madam ɗazu da azahar. Gobe ma insha Allah da yammaci za mu kawo muku ziyara. Daga nan mu ga amarya. Ganin amarya ko gulma, ya faɗa yana datse kira. Dariya Hamza ya dinga yi abin shi, ya riga ya saba da dukkan halayyar Mustapha. Text ya tura masa na Musaddiq, ɗaya daga cikin abokan shi na neman wayar shi bai samu ba, please ya kira shi. Tsaki ya ja, ya san tsiya ce za su yi mishi, dan sarai yana da yaƙinin Hamza ya baza labarin wai an masa auren dole, kamar yadda yake tsokanar shi kenan. Kiran ɗaya daga cikin MD na kamfanonin da suke karɓar riguna a wajen su ne ya shigo, nan ya jima wajen zaune suna waya, wanda sai da suka ɓata tsawon awa 2 kafin su yi sallama. Ƙarfe 4 saura ya sauko daga saman cikin sassarfa, wanda tuni gari ya waye bai sauko ba sai yanzu. Sau uku tana hawa cikin fargaba tana duba shi, sai ta tadda yana bacci. Hakan ya sanya ko breakfast da ta shirya musu ma ɗaukewa ta yi bai ci ba. Tunda ta gan shi kwance ta san bai da niyyar fita. Hakan ya sanya ta ƙudiri aniyar shirya abincin rana, san bata ma san da zuwan baƙi gidan ba. Yana sanye da long sleeve t-shirt baƙa mai ɗauke da logo ɗin Armani, slim fit jeans ɗin jikinsa baƙi ne shi ma, kamar yadda high top sneakers ɗin ƙafarsa yake baƙi. Baki ɗaya shigar sai ta haska fatar farar fatar shi sosai kamar wani jinsin ba Hausa Fulani ba. Da sassarfa yake saukowa don ba da oda na abin da za a kawo masu Hamza idan sun zo. Ya saba, ta zame masa al'ada, matuƙar zai yi baƙi sai dai ya siya musu abin fitar kunya. Masu aiki su shirya shi a gun cin abinci. Yana step ɗin ƙarshe wayar shi ta ɗauki ruri, lambar Hamzan ce. Mun fa iso, a zo a ƙaraso da mu, in ji Hamzan. Wayar ya mayar aljihu yana furzar da iska tare da shakar daddaɗan ƙamshin abincin da ya fi zaton ko dai ɗaya daga cikin matan Adam ta zo Abuja ne. Ya taka a nutse ya fice zuwa parking space. Suna tsaye shi da Abida, wadda ita ce matar shi. Matashiya mai matsakaicin kyau, nutsuwa, cikakkiyar tarbiyya da iya mu'amala. Cikin shigarta ta Bahaushiya zam suna tsaye da Hamzan, ta ɗan jingina da mota saboda cikinta da ya soma nauyi. Kana duban su kasan akwai kyakkyawar dangantakar zuci da ta fili a tsakaninsu. A haka ya iso ya tadda su. Tana matuƙar jin nauyin Mustapha, yana mata kwarjini, haka nan tana girmama shi. Saboda haka a bayansu ta tsaya tana biye da su. Fuskar ta washe da murmushi tana duban yadda take wakana tsakanin Hamza da Almustapha. Baki ɗayansu suna shiga suka san akwai wani gagarumin sauyi da ke shirin faruwa a rayuwar Mustapha. Duk da ba su fiye zuwa gidan shi ba, kasancewar ko kaɗan Su'ad ba ta da mu'amala da matan abokan shi, a cewar ta duka ba su waye ba. Ta raina ajinsu, ba ta ƙawance da ɗiyoyin Afirka masu duhun kai. Idan kika ga tana harka da ke, to matar wani hamshakin ne wanda yake babban abokin kasuwancin kamfanin MM a baya. Mazauni kowanne wa kansa a inda ya dace.
Hamza ya ci gaba da takalar Almustapha wanda ya ɗaure gira a cewarsa ya fita daga shirginsa. A mutunci Abida ta gaida shi sannan ta ce, "Amaryar fa." "Bar shi my wife, my wife. Rowa zai mana halan." Bugu ya kai masa da ƙafa sannan ya miƙe yana tunanin inda zai samo ta. Jin ƙarar kwanuka a kicin ya sanya shi nufar can kai tsaye. Tsaye take tana goge sink bayan ta kammala girkin. Ta zuba komai cikin kyakkyawan mazubi, hatta da kwanukan baki ɗaya ta wanke su, goge wajen kawai take yi. Atamfa ce a jikinta, kasancewar ta fi son sanya ta, sai dai baki ɗaya ɗinkin na falle biyu ne. Tana matuƙar son atamfar sanda ta ganta. Falle biyu ta rage a gun saidawar aka ɗinka mata. Bata taɓa sanya kayan ba sai yau, hakan ya sanya ɗinkin ya mata dam. Eight pieces ne, siket ɗin ya fidda shape ɗin ƙugunta ƙwarai. Rigar kuma baki ɗayanta iyakar ta ƙasan cibiya. Gashinta na fake tsakiyar kanta, jelar na reto gadon bayanta. Bata ɗaura ɗankwali ba kasancewar ta san cewa ita ɗaya ce a gidan. Tana da yaƙinin koda ya tashi baccin babu abin da zai kawo shi kicin ɗin. Allah Allah take ta kammala girkin ta je ta cire kayan saboda sun takura mata. Sai dai ta bar wa Zainab. Ita za su fi yi wa. Tun jiya da ta ji labarin tafiyar take cikin fargaba, yaya zaman zai kasance musu? Wannan shi take yawaita tambayar kanta. Safa socks ɗin da ke ƙafarsa ita ta hana ta jin takun shi. Idanunsa na bisa bayanta tana ta goge-goge abinta ba tare da ta kawo komai cikin ranta ba. Zai iya cewa bai taɓa ganin hips zaunannu jikin mace irin haka ba. Da gaske matan Afirka sun fi matan kowace shiyya structure ta jiki. Ya taɓa jin haka daga bakin Hamza sanda yana kan ganiyar neman auren Abida. Wata kasala ta saukar masa sanda ta sake matsowa kaɗan ta gyara tsayuwarta, wanda hakan ya sake fitar da shape ɗinta. Idanun shi ɗauke sai ya tsaya cak yana tunanin yadda zai mata magana. Kawai sai ya ja ya tsaya gami da jingina da bango, hannunsa cikin aljihunsa. Ya yi crossing ƙafafun shi tare da mai da idanun shi wani sashi daban. Haka nan ya ji yana son ya duba ya ga ta gama goge wajen. Kwanukan take gogewa da tsaftataccen towel na kicin tana jera su a majiyarsu. Ɗakin girkin na da tsawo da faɗi, hakan ya sanya zai yi wuya kai saurin ganin wulƙawar mutum. Sai ya ci gaba da kallon ta, jikinsa na mutuwa. Karon farko da ya taɓa ganin ta haka cikin rufin ɗaki guda da 'yar ƙaramar tazara da ke tsakaninsu cikin muhalli guda. Idanunsa ya lumshe yana son sake yi wa kansa shamaki da kallon nata. Da hanzari ya tashi daga jikin ginin ganin ba zai iya jira har ta gan shi da kanta ba. Firiza ya nufa ya buɗe, wanda ƙarar ta sanya ta juyowa a razane don ta yi matuƙar tsorata. Hakan ya sanya plate ɗin biyo ta suka faɗo suka tarwatse saman tile ɗin kicin ɗin, inda Allah ya taƙaita na plastic ne da robobi. Yadda ta tsoratan ƙwarai ya ƙawatar da shi kamar wata ƙaramar yarinya. Yana son mace mai tsoro wanda har ya manta akwai wannan halayyar wajen ɗiya mace. Su'ad na da dakiya da taurin zuciya irin ta wasu matan Turawan, ba komai ke sanya ta firgici ba tunda sun saba ganin bindiga da sauran makamai a banza. Ruwan ya maida ya tako a hankali zuwa gabanta, wanda cikin da ke tsakaninsu bai da yawa. Dukawa yayi ya soma tattare kwanukan yana tsaye jingine da kantar, hannayenta dafe tana mai da numfashi cikin tsoro. Ko bata faɗa ba ya tabbatar ta ji zafin yadda kwanukan suka zube mata saman ƙafa. Sai da ya gama tattarawar sannan ya tuna da kwalbar da ta taka ita ma jiya. Ba zato ta ji ya ɗaga ƙafar tata ya sanya yatsanta guda ɗaya yana shafa wajen da ta yanka ɗin. Idonta ta runtse tsam yayin da ya kai ya kawo gurin wajen sau biyar. Da sauri ya saki ƙafar saboda tuna ƙafar wace a hannun shi da kuma waɗanda ya bari a falo. Tsaki ya ja yana jin haushin kansa. Mai ya zaunar da shi? Bai bata umarnin ta fito ba, kawai ya wuce. Mai ya kai shi tattare mata kwanukan bayan ita ta ɓarar? Me ya damuwarsa da ciwon ta? Saboda ita ma ta nuna kulawa da naka ciwon. Ya amince da amsar. Mutum ce mai nuna kulawa ga wanda ya kula da shi. Miƙewa ya ja da baya. "Me jiya na gaya miki game da wannan gashin da ke kanki? Ban ce ki cire ba?" Ya tambaya cikin dakakkiyar murya da tsare gida. Kai ta girgiza ba tare da ta iya duban idon shi ba saboda yadda ya mata wani kwarjini. "Ba sakawa na yi ba, nawa ne." Hannu ya zura har ƙirjinsa yana gogar nata. Ya kama jelar da niyyar fincika, sai dai laushi, santsi da taushinsa kaɗai ya bashi amsar mallakinta ne tun kafin ya fincika ɗin. Da sauri ya saki saboda wani shock da ya ji a jikinsa, haushin kanshi ya kama shi. Mai zai sanya jikinsu ya dinga haɗuwa haka? Da hanzari ya juya yana faɗin, "Kada ki ɓata musu lokaci. Dan Allah ka taimaka min da hijabi a ɗaki." Waiwayowar da yayi ya sanya ta sunkuyi da kai, kallo ya ƙare mata tun daga ƙafarta har kanta, yayin da ya dawo ya tsaida idanunsa saman ƙirjinta, wanda matsewar rigar ya takura su suma. Haka kawai ya ji ya gamsu 100% da ɗauko hijabin, bai ce komai ba ya fice. Yanayin ƙamshin ɗakin daban yake da saura.
Komai na kintsa a muhallinsa. Kan gado ya hangi hijabin, sai dai akwai littafi kan hijabin. Hannu ya sanya ya ɗauki littafin yana jujjuya shi. Littafi ne da ke ƙunshe da ƙananan hadisai guda 100 saboda hadda. Mai da shi ya yi saman bedside drawer ɗin ya fito. Daga bakin ƙofar ya cilla shi ya fito. Haba malam, tsakani da Allah ka kyauta, ka bar mu ni da madam daga kiran amarya sai ka tsaya yaɗa manufa. Ai ka bari mu baku waje ko? In ji Hamza da ke faɗi ƙasa ƙasa yadda Abida ba za ta ji ba. Ya san shi ya kama wanda sai da Hamzan ya ji a jikinsa sannan ya sakar masa. Bai damu ba tun da ya san shi ya tsokano. A natse take takowa hannunta ɗauke da farantin wanda kansa ke ɗauke da lemukan kwali da kofuna sai kuma ruwa. Sallama ta musu Hamza da Abida suka amsa. Abida ta miƙe ta rage mata wasu. Sumayyan na murmushi ta ce kai da ma kin bar shi. Babu komai ai sun miki yawa. Ai kuwa da kin ƙyale ta. Aikin wannan mutumin ne, in ji Hamza da bai daddara ba. Da idanu Mustapha ya masa gargaɗi sannan ya sake tsara wuri. Bata zauna ba sai da ta jera dukkan wani abinci da na sha a wajen. Lemo yayi cikin kujera yayi yana lafe yana binta da kallo, abin yayi matuƙar burge shi. Irin abin da yake gani gidan wasunsa kamar su Hamza yau gashi gidansa, sai yake ji wani izza da girma na shigar shi. Kai ni fa abincin zan fara ci gaskiya hirar nan ba ta yiwuwa. Mai Abida bismillah. Sumayya sai ki jike ma da angonki. Kunya ta kama Sumayyan sai ta saki murmushi tana sadda kanta. Ya dan saci kallonta wanda zaka yi tsammanin idanun shi a lamshe suke. Tuni Abida ta karasa kusa da shi wanda hakan ya tilasta ta miƙewa. Daura kaɗan da shi ta karasa wanda tana iya jin ƙamshin turaren shi kamar yadda yake iya shakar humrarta. Ta kiyaye tsarin cin abincinsa tsaf, ƙasa ƙasa take dubanta yana mamakin yadda har ta iya gane ra'ayin shi da ƙa'idarsa. Duk da san bai jin zai iya sanya komai a bakinsa. Idanuwan Hamza da Abidan kawai ya sanya shi ya shiru. Barakallahu fik, cewar Hamza bayan ta gama zuba masa. Kusan tare suka miƙe suka yi ɗakin Sumayyan don su ba su waje. Tuni Hamza ya soma kaiwa cikinsa, ko ba a faɗi ba ya tabbatar ba a ƙasa ta tsinci ƙwarewarta wajen girki ba. Gyara zamansa ya yi duk da yadda ƙamshin ya buwaye hancinsa. Taɓa shi ya yi. Ya dai? Ko soyayya ta cika maka ciki? Ya zolaye shi. Miƙewa yayi sosai ya zauna, wanda yanayin zaman shi kaɗai ya alamta wa Hamza magana za su yi mai muhimmanci. Yana jin zuwa yanzu yana buƙatar abokin shawara, wanda babu mutumin da ya san cikinsa irin Hamza, kasancewarsa mutum mai yawan zurfin ciki. Hamza ya kira sunan shi da gaske. Na'am. Hamza, bana jin yarinyar nan ta dace da ni. Bana jin zaman mu zai yiwu. Hamza, komai namu ba iri ɗaya ba ne. Ban hangi abin da zai kawo dacewar zaman mu ba. Amma na fuskanci tana ƙarƙashin goyon bayan baba. Ka san yanzu haka ya matsa sai mun wuce Dubai tare. Ka manta Hausawa sun ce duk abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai hango shi ba. Akwai wani abin kyamata guda ɗaya tak da ka gani tattare da ita iya awannin da kuke tare. Ta yaya zan gane? Bayan duka awannin da muka yi bai fi ka ƙirge su da yatsun hannunka ba. Kawai ban san raini Hamza, kai ka sani. Duka macen da ta samu cikakkiyar tarbiyya daga gidansu ba za ta taɓa raina duk wani namiji da ya amsa sunan mijin aurenta ba. Amma tun da haka ne ka san me yafi? Kai kawai ya kaɗa. Nisantar ta duka ba zai daidaita komai ba. Ka zauna da ita ka mu'amalance ta kamar mu'amalar yaya da ƙanwarsa. Ta nan ne zaka karance ta, zaka gane halayyarta, zaka dasa mata girman da kake so ta gani naka. Yayi dariya cikin zuciyarsa, shi ya san kan tsiyar shi yasa ya gaya masa haka. Shiru yayi ya koma ya lafi, idanunsa a kulle yana nazarin maganganun Hamza. Cikin 'yan awanni suka saba sosai da Abida, tana da kirki da son jama'a. Sun yi hira mai amfani ƙwarai, wanda hakan ya sake sanya wa Sumayya wasu mafarke-mafarke da hange mai tsawo kan zamantakewar gidanta. Sai da suka yi sallar magariba sannan suka wuce. Da daren ya shaida mata ta shirya da wuri gobe akwai inda za su. Bata san ina za su ba har sai da ta gansu garin Kano. Murna da farin ciki kamar za ta yi mai, kamar wadda ta shekara bata ga kowa ba, sai dai bata samu ganin kowa ba, amma ta ga Abdallanta don wuni suka yi tare, ta tabbatar Abdallah ya sami iyaye fiye da nashi na asali. Sauke ta kawai yayi suka wuce shi da direba, bata san ina yayi ba, bai shigo gidan ba sai da yammaci da za su tafi. A lokacin ne ya shigo suka gaisa da malam da mama, satar kallon shi take kawai, wato mutum ne shi da ya san darajar iyaye ko da ba nashi ba ne. Sallama yayi wa malam kan za su wuce Dubai, addu'a sosai malam ɗin ya musu. Cikin mota ta tsinci kanta tana kuka, a hankali ta dinga share hawayenta da gefen hijabinta, ji take kamar idan ta tafi ba za ta dawo ba.
Waiwayowa ya dube ta, sai ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake fata yake kada ta yi mai sauti yadda zai dame shi. To kukan ma bai tsaho can ba saboda yadda ta tilastawa kanta yin haƙuri, ta yi lamo tana tilawar nasihar mama. Duk da yadda ta gaji bata kwanta ba sai da ta gama shirya dukkan kayanta. Haka kawai ta tsinci kanta da sauya yanayin kayanta baki ɗaya. Hijabi biyu kawai ta ɗauka madaidaita saboda sallah. Ita kanta bata san manufar yin hakan ba, bata san me yasa ta yi haka ba. Wanka ta yi bata huta ba ta shiga kicin. Tana son gabatar da duk abin da Umman ta sanar mata. Tukunya ta ɗora bayan ta zuba ruwa, ta duba inda suke ajiye kayan haɗe-haɗen shayin su, ta yi wani haɗi na musamman wanda ya bada ƙamshin shayin wata ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta juya cikin kwaf mai plate ta sake ɗorawa kan wani plate ɗin, ta yi shahada ta haura sama. Motsin ruwa da ta ji a toilet ya sanya ta ajiyewa ta sauka ƙasa bayan ta ja ƙofar, tana fatan ya sha kada ya bar shi kamar yadda yake barin sauran kayan abincin. Tun da ya fito a banɗakin ya dinga neman inda yake jin wannan ƙamshin shayin, ƙamshin da ya san a Dubai kaɗai yake samun shi. Sai da ya gama komai na kwanciya sannan ya ƙarasa gadon. A lokacin ya lura da shi sanda yake ƙoƙarin kashe fitilar gefen gadon. A hankali ya sanya hannun shi ya ɗauka. Kamar wanda yake tsoron kurɓa kai bakinsa ya kurɓa. Idonsa ya limshe na tsawon mintuna, daɗin shayin na ratsa shi, sai ya ji shi ya koma ƙasar Dubai. Kaɗan kaɗan sai gashi ya tashi da kwaf ɗin, sai dai bai gamsar da shi ba. Hakan ya sanya ya soma ƙoƙarin sauka daga gadon don ya samo ƙari. Da ɗan sassarfa ya sauko ƙasan ya nufi kicin kai tsaye, babu komai cikin tukunyar da alama kai da kai aka dafa. Sai ya buɗe loka bayan ya kunna gas, ya maida tukunyar cike da karambani don bai taɓa yi ba. Canke-canken ganyayyakin ya dinga yi, haka ya haɗa su ya zuba suka tafasa ya juye. Kurɓa ɗaya ya yi fatali da kwaf ɗin ya fizrar da na bakin sa yana yamutsa fuska. Tilas ya wanke bakin shi ya fice daga kicin ɗin ya koma saman. Zuciyarsa na son ya sha amma bai jin zai iya sanya ta ta sake mishi. To masu saurare, ga Almustapha ga Sumayya zuwa wata ƙasa, ko ya zaman zai kasance? Amsar ku na tattare a cikin littafin Kundin Ƙaddarata. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Muna masu sake baku haƙuri kan canjin murya da kuka ji, wanda insha Allahu nan da lokaci kaɗan komai zai daidaita. Ku huta lafiya.